Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Furen Kurmi kashi na 10. Murya na Rawazir ya ce, "Oga, amma hakan zai janyo min matsala, za a neme ta, akwai matsala in aka fahimta." Nawar ya ce, "Duk iya shirya zancen naka akan ƙanƙanin abu, dan na ce kawai ta kwana shine za ka ruɗe, ka je can ka shirya abin da za ka faɗa. Ni bai dame ni ba, matsalar ka ce." Sai ya ƙara cewa, "Oga, serious, akwai matsala. Ka san da a ce babu, ban da damuwar hakan, ni zan fi so ma." Ya ƙarasa maganar yana riƙe hannun Dija. Ita kuwa da sauri ta ƙara damƙe hannun Nawar yana janta kamar bata san yana yi ba, ta yi mursisi da ido. Tana ƙara janye jikinta. Nawar ya yi murmushi ya kalle ta yana faɗa, "Sorry kin ji, kar ki damu. Ki bi shi ku tafi, gobe sai mu ci gaba da hirar mu ko?" Dija dai bata so ba, ta sunkuyar da kai ƙasa. Nawar ya kalli Zaid ya ce, "Saura kuma goben kar ka dawo min da ita, ka san saura." "A'a ba oga, ka san ba ma hakan zai faru ba, ai dole na," Zaid ya faɗa ya riƙo hannun Dija da yi mata murmushin ƙarya. Bye bye Nawar ya fara yi mata cikin sakin fuska, ita ma ta yi masa har suka fice daga ɗakin. Banda kwafa da tsaki babu abin da zai dake yana driving har suka isa gida. Dija kuwa abin da ya matuƙar bata mamaki da tsoro da ya gagara dukanta, tabbas dole akwai wani abu da ya shirya a ran shi da zai mata. Ɗakinta ta wuce da sauri ta yi sallan Magrib da Isha, har ta kwanta a gado kamar an mintsine ta, ta fara ganin abubuwa na dawo mata. Tunda ta tashi ta fara participating ɗin MMA training ɗinsu, neman barci ta a idanunta ta rasa. Ƙarshe kawai ta tab ɗinta tana dubawa, cikin sa'a kuwa kamar kullum malamin su ya tura mata da wa'azuzzuka da azkar. Shiga ta ta fara bin azkar ɗin ana karantawa, ita ma tana bi tana karantawa. Bayan ta gama ta shiga wani bidiyo da ya tura mata. Wani karatu ne da Sheikh Umar Suleiman ya gabatar, tana saurara sai take ji tamkar dan ita yake furcin nan, take ta ji wani sanyi a zuciyarta yana ratsa ta. Murmushi ta yi a zahiri tana faɗa, "Na sani dama Ubangiji na bai manta da ni ba, kuma duk rintsi duk daren daɗewa ba zan taɓa dawwama cikin wannan halin ba. Hakan shine jarrabawa ta, kuma ina fatan in cinye ta da kyakkyawan sakamako." Ta ƙara bi ta karanta addu'o'in kwanciya barci ma da ya saba turo mata, sannan ta kwanta. Cikin ikon Allah kuwa barci awon gaba da ita. Monday. Da wuri ta tashi ta shirya ta je ta ɗiba abinci a kicin ba tare da sanin kowa ba, ta dinga sauri kar Zaid ya ganta, aiko ta ci sa'a har ta fice a gidan ba su haɗu ba. Ƙarfe 6 ta kama hanyar school, ko da ta je babu kowa cikin school ɗin sai ta kaɗai, hakan ya sa ta nemi guri ta zauna. Tana zaune jugum cikin ta ya fara yi mata ciwo, zufa take ta ko'ina, cikin lokaci kaɗan ta fara ficewa a hayyacinta. Gashi ta kaɗai babu kowa, student ba su fara zuwa ba. Ƙarshe da ta yi wani numfashi take ta sume. Student na fara zuwa duk suka tara a kanta ana ta cece kuce. Hayaniya ta gaure school ɗin. Sunuha na zuwa suka je suna jijjiga ta, duk sun gama razana a tunaninsu ta mutu. Jin hayaniyar ba ta ƙare ba ne ya sa shugaban makarantar ya fito, aiko yana fitowa daidai da zuwan malaminsu. Tare suka ƙarasa suna ganin Dija kwance, cikin sauri suka kira wayar clinic ɗin school suka zo suka ɗauke ta. Sumaira kasa shiga class suka yi, suka je suka tsaya ƙofar clinic ɗin suna ta zarya. Sun kasa zaune sun kasa tsaye, hankali a tashi. Malamin ma hankalinsa ya tashi matuƙa. Taimakon gaggawa suka bata, cikin sa'a ta farka. Tana farka kuwa ta koma barci kasancewar allurar hutu da suka yi mata. Ta ƙyar malamin ya kora su class kan cewa lallai da ta farka zai sanar da su. Bata farka ba sai lokacin tashi, ana kaɗa ƙararrawar tashi tana farkawa. Clinic ɗin suka nufa kai tsaye, suna shiga Nuha ta ce, "Da kin mutu da mun yi fushi da ke, kuma yanzu ma ba ruwanmu da ke, tunda har muna ta jiran kikin ki farkawa. Ai rabu da ita, tana ƙara yi mana irin wannan shikenan ba ruwanmu da ita. Kawai ta sa mutane cikin damuwa. Ni Allah class ɗin yau kaf Babu abin da na fahimta ciki fa, Dije ya faɗa. Abil ya ce, yo ba gwara ko ba, ni wani juyi kaina ya dinga yi kamar zai tsage, gashi babu harka, bare mutum ya sha ya ɗan samu sauƙi. Sai a lokacin Maira ta yi magana, duk naku mai sauƙi ne, ni har yanzu ji nake wata iri na ban dawo daidai ba. Dija binsu da kallo kawai take, sai da ta ga sun yi shiru sannan ta yi murmushi tana miƙa musu hannunta. Noha ce ta fara ɗora nata a kai, Dija ya ɗora, haka ma Abil, sannan Maira ƙarshe. Dija ta ce, ƙawancen mu na nan, ku yafe mu, ko sai na kama kunne, ta faɗa a shagwaɓe. Dariya suka yi dukka suna ɗaga hannunsu, sannan suka rungume juna. Malamin su ne Roman ya shigo yana dariya, masha Allah, jiki ya yi sauƙi, hankali ya kwanta ko? Dija ya ce, yassa, yanzu kam hankali ya kwanta, madalla, haka nake son ji, kuma nake son gani. Yanzu zan kai ta gida a motata, za ku iya tafiya. Duk riƙo ta suka yi duka kamar wata jaririya, suna lallaɓa ta har suka raka ta motar Roman, sannan suka tafi suna yi mata bye bye. Suna cikin tafiya ya tsaya ya siya mata kayan fruit da cake da drinks, sai da ya tabbatar ta cinye cake ɗin, ta sha drinks, sannan ya tada motar suka ci gaba da tafiya. Suna isa gidan kuwa lokacin su dadinta sun dawo daga wajen aiki, Zaid kuwa ya tafi wajen Nawal. Da mamaki suka tsaya kallon malamin nasu, ya miƙa wa daɗin hannu suka gaisa. Sannan ya ba shi damar bin su suka shiga ciki. Mominta ta ce, Daughter, ya na ganki somehow? What wrong on? Fatan dai ba wani laifi kika yi ba. Shiru DJ ta yi bata ce komai ba. Sai da suka shiga, bayan sun gaisa, Roman yake faɗin, ku yi haƙuri na ƙara zuwa a karo na biyu ba tare da sanarwa ba. No problem, daɗin DJ ya faɗa cikin sakin fuska. Roman ya gyara zama kafin ya ce, yau DJ bata ji daɗi ba a school, wanda har ya kai ga sai da muka danganta ta ga school clinic sakamakon ciwon ciki mai tsanani da ya taso mata, wanda har ya kai ga tasuma. Da sauri mominta ta kalle ta tana taɓa jikinta tare da faɗin, oh sorry daughter, sannu kin ji, yanzu da akwai abin da ke miki ciwo? Kai ta girgiza mata alamar a'a ba tare da ta ce komai ba. Ya ci gaba da faɗin, alhamdulillah, yanzu kam ta dawo daidai, amma akwai matsalar da za ta iya afkuwa nan gaba muddin ba a nema mata mafita ba. Ɗan gwaje-gwajen da aka mata a school clinic ya tabbatar da cewa ulcer ce ta riƙe mata ciki, wanda hakan ke bayyanar da cewa ba ta cin abinci yadda ya kamata. Hakan ya yi ƙasa sosai da har ya fara taɓa lafiyar cikinta. Sannan akwai yiwuwar ma tana yawan tunani, wanda shi ma yana ƙara taso da ciwon sosai. Dadinta ya ce, ai kuwa batun cin abinci kam hakan zai iya faruwa ba makawa, domin sam ba ta son cin abinci. In ka ga ta ɗan ci abinci ma, to uncle ɗinta ne ya tursasa ta dole ta ci. Tana da matsala ta wannan ɓangaren. Tunani kuma ban jin gaskiya da akwai abin da har zai dame ta ta zauna tunani a kai, tunda babu abin da ta rasa. Roman ya ce, amma ranka ya daɗe, mai zai sa ku dinga tursasa ta da kanku ba sai uncle ɗin nata ba? Na tabbatar da cewa za ta fi sakewa kuma ta ci cikin nutsuwa. Sannan batun tunani, ai ba sai mutum na da damuwa ba. Ƙila ba ta samun masu ɗebe mata kewa ne. Karaf mominta ta ce, to ai ta fi sabawa da uncle ɗinta, kuma shi yake yi mata komai. Sannan mu ba mu cika zama da ita a gida ba, shi ne yake zama domin ita. Muna gun aiki, kuma ba mu da wata matsala, yana ɗebe mata kewa da ma duk abin da ya kamata. Roman ya ce, amma madam, bai kamata a ce aiki zai sa ba za ku damu da rayuwar 'yarku ba. Ko da kuwa uncle ɗinta na ɗawainiya da ita, dole tana buƙatar iyayenta masu janta a jiki sosai, sannan su samar mata da lokacinsu. ‘Ya'ya mata rayuwarsu na ɗauke da ƙalubale kala-kala daban-daban, wanda kuskure ƙanƙani kan iya ruguza komai na cikinta. Ta ce, haka ne, amma Dija ba ta da wata matsala da uncle ɗinta, kuma na tabbatar da cewa yana yi mata abubuwan da suka dace mafi yadda mu muke. Dadinta ya ce, kar ka damu ranka ya daɗe, za a kula insha Allah, mun gode sosai. Roman ya ce, ni ke da godiya, na bar ku lafiya. Yana faɗa ya fita daga gida. Motar tana fita ta Z na shiga, sai leƙawa Z yake ya ga wane ne, amma ina, Roman ya wuce. Zaid na shiga ciki, Momin Dija na mita, "Wannan mutumin ya cika shishigi wallahi. Nufinsa kenan ɗan uwana baya kula da ita koya. Tsabar gulma da munafurci." Daddyn Dija ya ce, "Ke ko ki yi shiru ki bar maganar mana. Ba dai na amsa masa ba, ai shi kenan." Zaid ya katse su da faɗin, "Menene yake faruwa ne? Na ga wani ya fita yanzu, gashi ku kuma kuna ta hayaniya." Momin Dija ta ce, "Wannan malamin na su Dija ne ya zo, ai ba a kula da ita. Yunwa ya sa mata ulcer. Na gama ai mutum na yin ciwon ciki kawai yanzu haka. Munafincinsa ne kawai ke cinsa." Zaid ya zauna yana kallon Dija da ta tashi ta shige ɗakinta ya ce, "Wannan mutumin ai ga surkumin munafiki ne. Ni tun zuwansa na farko bai yi min ba, shi yasa na je na yi bincike a kansa. Da ya yi rashin ji sosai, baya jin magana kuma yana da kuɗi sosai. Tsabar munafurci da son sa wa 'ya'yan mutane ido ne ya sa shi fara koyarwa a makarantar nan. Tunda an ce albashinsa na makarantar shine na mai gadin gidansa fa." Momin Dija ta ce, "No wonder. Aiko Dija na kammala high school ɗinta ba za ta ci gaba a nan ba. Sai ya je can ya ta munafuncinsa." Zaid ya ce, "Nema abin da nake tunani kenan." Ya faɗa yana tashi ya shiga ɗakin Dija. Yana tura ƙofar, zaune take riƙe da tablet ɗinta tana danna karatu yana yi tana bi. Wayar ya fisge ya jefar gefe sannan ya ce, "Kin dage sai kin sanar da wancan munafikin malamin naki sirrinmu ko? Ko in ce a taƙaice kina son numfashi ya bar jikinki da na iyayenki ko?" Ta girgiza kai kafin ta ce, "Na rantse ni ban faɗa masa komai ba. Na je school ɗin ne ban da lafiya. Shine daga clinic ya kawo ni gida, kuma ni ban ce masa komai ba." Wani kallon banza ya mata yana ɗaga kai tare da faɗa, "Really? Kenan haka kawai yake ƙoƙarin sa mana ido da bin diddigi ba tare da kin bashi ƙofar yin hakan ba. You are very stupid. Ta ya ma zan yarda da haka? You think I'm idiot as you?" Ya ƙarasa maganar cikin ɗaga murya. Yana ɗaga hannu zai mare ta kafin hannunsa ya kai fuskar ta ta kauce. Hannun nasa ya sauka kan ƙarfen gado. Wata azaba ce ta ratsa hannun take canza kala abinka da farin mutum. Cikin takaici ya ɗaga hannun na rawa yana kallonta. Raɗaɗi da yaji ya sanya shi gagara yin wani ƙwaƙƙwaran motsi, bare tunanin ɗaukan wani mataki. Ita kuwa saurin sunkuyar da kanta ta yi, ta yi tsuru jikinta na rawa. Ƙara bin ta yi da razanannen kallo yana cizon yatsa ya fice cikin sauri. Tana jin fitarsa ta ɗago kai sai da ta tabbatar ya fita kafin ta fara zabga uwar dariya har riƙe ciki take da mugunta. Bata ankare ba har ana jiyo sautin dariyarta. Taɓa ƙofar alamar shigowa da za a yi ya sa ta saurin gimtse dariyarta ta koma tamkar ba ita ta yi ba. Dadinta ne ya shiga yana faɗin, "Daughter, kina lafiya? Na ji kamar wani sauti daga nan ɗakin." Dija ta ce, "Dad, ba komai, ni ban ji wani sauti ba. Oh, ina ga ƙarar tablet ɗin can ne da ta faɗi a hannuna." Ta tashi tana ɗauko wayarta. Murmushi ya yi mata, ita ma ta maida masa sannan ya fice ba tare da ya ce komai ba. Ci gaba da bin karatunta ta yi har ta gama. Ta ajiye wayar kenan kamar an zabure ta ta tashi ta fita zuwa kicin. A hancin ta ji take kamar an bar gas a kunne, ta je ta duba ta ga a kashe ne, ba ta yarda da hakan ba, ta danna ta kunna sannan ta ƙara kashewa. Har ta fita za ta koma ɗakinta ta ƙara juya zuwa kicin ɗin, kwakwalwarta na tariyo mata cewa ai yanzu ba ta kashe gas ɗin ba, tana zuwa ta gani a kashe, dafe kanta ta kawai ta koma ɗakinta. Tana shiga ta kulle ƙofarta. Can kuma zuciyarta ta fara rayo mata, in kuma gobara ta zo fa, ta kulle ƙofa babu mai iya shiga, bare a taimake ta. Da sauri ta tashi ta buɗe. Tana buɗewa ta ci gaba da jiyo warin gas a hancinta. Wani ƙaramin gyalenta ta sa ta rufe hancinta da shi. Ta daina jin wari, amma kuma da ƙyar take numfashi yana yi sama-sama kamar wacce za ta bar duniya. Tuni gumi ya rufe ta, ta sauri ta janye gyalen sannan ta shige toilet ta wanke fuskarta. Magungunan da Roman ya bata ta sha, ta ɗan ƙara shan sauran kayan fruit ɗin kafin ta kwanta. Washe gari Asabar za ta je wajen taron su, yau dai kam Dija sai da ta nemi izini gun mominta kan cewa za ta gidan Sumaira, akwai assignment ɗin da za su haɗu su.
Kasancewar Z baya gida, tabbarta ba tare da ko tsananta bincike ba kan lallai can ɗin za ta ko akasin haka. Ko da suka je ranar ba a yi musu wani lakco ba, wasanni suka yi sosai, suka samu nishaɗi da kuma karsashi. Kafin Ajib ya sanar da su cewa za su haɗa ƙaramin shagalin nuna fasaha na gargajiya. Sun ji daɗi sosai, kowa sai murna da dariya suna nuna farin cikinsu. Roman ya kalli DJ yana faɗin, akwai buƙatar a zana mana yanayin kayan da ya kamata a sa, kuma Dija ke ce za ki jagoranci wannan ɓangare, ina fatan babu matsala. Da sauri Dija ta amsa, "Yes sir." Daɗi ta ji a ranta sosai, an taɓo ɓangaren da ta fi so da kwaɗayi a rayuwarta. Daga lokacin suka fara shirye-shiryen fannin drama wacce Ajib ya haɗa musu kan fito da illar shaye-shaye kan iya haifar wa ƙwaƙwalwa, wanda ya kasance su Dij da Abil ne kan gaba wajen jagorantar diramar. Tun daga farkon yadda aka fara musu bayanin kan matsalolin da shaye-shaye kan iya haifarwa ya shafi ƙwaƙwalwar ɗan adam, jikinsu gaba ɗaya sanyi, dukkaninsu sai kallon kallo suke. A ransu tamkar don su aka shirya hakan, wanda kuwa kusan hakan ne domin Roman ne ya tsara domin nusar da su cikin sauƙi ba tare da jin cewa an takura musu ba. Kowane ɓangare sun yi rehearsal sosai kan abin da aka ba su na cewa za su gabatar a kai, har da ƙalubalen da 'ya'ya mata suke fuskanta in sun yi ciki ba tare da aure ba. Wasu ko da a ce ba da sauransu aka musu cikin ba, inda cikin ya bayyana shi kenan sun fara fuskantar tsangwama wajen al'umma, wanda har hakan yakan iya haifar da babban matsalar da zuciya ke iya ingiza su su faɗa ga babbar halaka. Bayan sun gama suka haɗu duka wajen cin abinci. Bayan sun ci sun ƙoshi, kowa ya fito. Dida da su Dij suka tsaya kamar yadda suka saba, sai sun yi wa juna sallama kafin su rabu. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.